Wannan zai zama a straight warning da duk wanda yake abusing social media, musamman TikTok. TikTok. Duk wani ɗan jihar Kano ya kwana da shirin cewar mun kusa zuwa wurinsa.
Hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta magantu kan ƙorafi da al'umma ke yi dangane da yadda wasu ke amfani da shafukan sada zumunta, musamman ma TikTok da Facebook da kuma YouTube, wajen yin abubuwan da ba su dace ba. Ta cikin shirin Zauren Premier na tashar Premier Radio Kano, shugaban hukumar ta ce fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, Abba Almustapha, ya ce nan gaba kaɗan hukumar za ta bullo da wata hanya ta ɗaukar mataki kan masu raye-raye da shirya bidiyon da ya saba wa addini da kuma al'ada. Sai dai bai yi ƙarin bayani kan ko hakan na nufin gyara dokar da ta kafa hukumar ta tace fina-finai ba. Shugaban hukumar tace fina-finan Abba Almustapha ya kuma ce da yawa daga cikin irin waɗannan shaƙiyai ba 'ya'yan ƙungiyar masu shirya fina-finai ba ne, amma ya tabbatar da cewa ba za a bari irin wannan ya ci gaba da faruwa ba. An dai jima ana ta kokawa game da yadda matasa ke amfani da shafukan sada zumunta suna yada abubuwan da suka saba wa addini da kuma al'ada, wanda hakan ya sa mutane da dama a jihar Kano da ma arewacin Najeriya ke ta kira ga hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki ƙwararan matakai akan wannan matsala.
Doka ce take yi ko? To masha Allah, dan ba mu ɗan lokaci kankani za a al'ummar jihar Kano za su zo suna alfahari da wannan hukuma tamu lokacin da muka fara taɓo social media. Wannan zai zama a straight warning da duk wanda yake abusing social media, musamman TikTok. TikTok. Duk wani ɗan jihar Kano ya kwana da shirin cewar mun kusa zuwa wurinsa.
Ko da ba ɗan harkar fim ba.
Eh, Facebook, Twitter za a ga yawanci intellectuals ne ba a irin wannan. Yeah, good. Musamman wa'annan da Facebook, TikTok, YouTube. At least akwai inda doka za ta ba mu dama da za mu zo mu tsawatar.
Kuma za a yi gyaran dokar kenan?
A'a.
Da ta kafa hukumar?
Na je ci gaba da zuwa dai. Ai na ce doka ce take yi ko? To alhamdulillah, za mu bi duk process ɗin da ake domin
Wai da sai a wa al'umma albishir cewa akwai gyaran
Ai albishir ne musu na cewar eh za ta zo kai.
Wanda za ta yi maganin waɗannan matsaloli.
Insha Allah, insha Allah. Ai matsala ce da ta addabe ni, ta addabe ka, ta addabi iyayenmu, ta addabi kannanmu, ta addabi masarauta, ta addabi gwamnati, ta addabi malinta duka. Yau sai ga mutum kawai hakan nan ya shiga ya ci mutuncin mutum a social media. Ya karya maka daraja ya ko kuma ga mutum ya koma kawai babu abin da zai iya yi sai abin batsa. Saboda yana samun ana iya kallo, saboda shi ido wani lokacin yana son irin a ɗan tafi out of wannan, tunda ba wani ne zai gano ka da sauransu. To abubuwan duk ba su dace ba, at least mu kawar da su. Insha Allah, kuma da taimakon Allah da addu'ar al'ummar musulmi da Hausawa mu, insha Allah za mu
Allah ya ba ku iko.